Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanan su. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce muddin majalisar wato zartarwa majalisar dokokin Najeriya ta zartar da dokar haraji, ba za su iya biyan albashi ba. A yayin da majalisar ta tsallake karatu na biyu kan dokar harajin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike mata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta mayar da hankali tare da tabbatar da cewar an rage adadin yawan yara da ba sa zuwa makaranta. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe sama da naira biliyan 8.8 wajen lalata wato wajen gyara wutar lantarki da aka lalata a sassa daban-daban na ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. A yau dai muna Juma'a 27 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce mai wahala ne su iya biyan albashi muddin aka zartar da dokar sabunta haraji a Najeriya. Gwamnan ya ce sabuwar dokar harajin za ta mayar da 'yan arewacin Najeriya baya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya aike wa majalisar tare da buƙatar sakewa dokar harajin fasali da kwaskwarima a wani salo na inganta ɓangaren a cewarsa. Sai dai gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana hakan a matsayin koma baya wanda zai iya haifarwa yankin, musamman idan aka zartar ko a ɓangaren su ba za su iya biyan albashin da suka ayyana ba. Tuntuni dai gwamnonin arewacin Najeriya suka yi watsi da buƙatar haka, haka zalika shugabannin yankin, musamman shugaban wato ƙungiyar dattawan arewa, ita ma ta yi watsi da buƙatar hakan tare da buƙatar wato 'yan siyasa tare da 'yan majalisa daga yankin arewa da su yi watsi da buƙatar a zauren majalisar. Majalisar Dattawan Najeriya ta tsallake karatu na biyu a wani ɓangare na sabunta dokar haraji da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike mata. A zaman da majalisar ta gudanar a jiya Alhamis, buƙatar ta tsallake karatu na biyu. Hakan ya biyo bayan tafka muhawara da aka yi bayan da ɗan majalisa Sanata wato Opeyemi Bamidele na jam'iyyar APC daga jihar Ekiti ya gabatar da ƙudurin. A zaman da majalisar dattawan ta yi ranar Laraba, wakilan shugaban ƙasa sun bayyana a gabanta tare da ƙarin bayani kan abin da sabuwar dokar ta ƙunsa. Idan za a iya tunawa dai, tuntuni gwamnonin arewacin Najeriya suka yi watsi da buƙatar yi wa dokar kwaskwarima, shi ma wato su ma ƙungiyar dattawan arewa sun soki lamarin tare da buƙatar 'yan majalisa daga arewa da kada su goyi bayan sabuwar dokar harajin. A wani ɓangaren kuma, majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya ta amince tare da tabbatar da Laftanar Kanal Olufemi Oluyede a matsayin shugaban sojin ƙasar Najeriya. Amincewar na zuwa ne bayan da aka gabatar da rahoto kan tantance shi. Majalisar ta kafa wani kwamiti da zai tantance shi kuma ya amince tare da tantance shi a matsayin shugaban sojin ƙasan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya naɗa Laftanar Kanal Olufemi Oluyede a matsayin shugaban sojin ƙasar Najeriya tun bayan da tsohon shugaban Taoreed Lagbaja ya tafi dogon hutu, daga bisani kuma aka sanar da rasuwarsa. Kwamitin da aka kafa domin tantance sabon shugaban ya ce bisa Da binciken da suka yi a kan Olufemi sun gano tare da amanna cewar ƙwarewarsa ta cancanta ya zama shugaban sojin ƙasar na Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta kashe kuɗin da ya kai naira biliyan 8.8 wajen gyaran wutar lantarki da aka lalata a sassa daban-daban na ƙasar. Babban darakta a kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN, Injiniya Suleiman Ahmed Abdulaziz, shi ne ya bayyana haka a Abuja yayin gabatar da bayani dangane da lalacewar wutar. A wata sanarwa da mai baiwa ministan makamashi shawara ya fitar, ya ce shugaban ya yi bayani kan cewar an kashe maƙudan kuɗaɗen ne daga watan Janairu zuwa yanzu da aka lalata manyan tashoshin rarraba wutar lantarkin guda 128 a sassa daban-daban na Najeriya. Sai dai ya ce bayan kama waɗanda suka lalata wutar, an miƙa su ga jami'an 'yan sanda domin gurfanar da su a gaban kotu. Sai dai daga bisani an bayar da belin su, waɗanda kuma suka koma tare da ci gaba da lalata wutar. A cewarsa, abin baƙin ciki ne yadda 'yan sanda suka juya tuhumar da ake yi musu zuwa sata maimakon masu lalata kadarorin gwamnati. A cewarsa, idan 'yan sandan sun rubuta tuhuma a matsayin waɗanda ake ƙara kan lalata kadarorin gwamnatin, ba za a bayar da belinsu ba. A nasa ɓangaren, ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya ce gwamnatin tarayya na aiki tuƙuru tare da haɗa kai da Bankin Duniya wajen ganin mutane miliyan 50 na amfana da wutar lantarki zuwa shekarar 2030. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu Ya ce nan da shekarar wato gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen ganin ta rage adadin yawan yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Shugaban ya bayyana haka ne yayin ganawa da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, wanda ya ce gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen ganin ta rage adadin yaran da ba sa zuwa makaranta. A cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu, za su yi amfani da ɓangarori daban-daban wajen rage yawan ɓangaren ta hanyar mayar da yaran zuwa makaranta tare da koya musu sana'o'in dogaro da kai daban-daban. Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai na ƙasar Faransa yayin da ya tafi ziyarar kwanaki 3 domin ganawa da shugaban ƙasar da masu zuba hannun jari, wanda za a tattauna batutuwan da suka shafi ilimi, matasa, tsaro da harkokin noma da sauran ɓangarori daban-daban. Wani jirgin ruwa mai ɗauke da mutane ya yi hatsari tare da nutsewa a jihar Neja. Jirgin ya tashi a yau Juma'a a yankin Dambo Ebuchi da ke wato jihar wato da ke kogin Rivers, wato da ke kogin Niger, wanda ya yi sanadiyyar rasa rayuwar mutane da dama. Jirgin dai na ɗauke da mutane sama da 200, kuma zuwa yanzu an ceto wasu yayin da ake ci gaba da ceto sauran. Wani shaidar gani da ido ya ce jirgin mallakin wani ne mai suna Musa Dangana, wanda ya ɗauki fasinjoji sama da 200 ciki har da mata da manoma, kuma ya nufi yankin Kacha, wato kasuwar Kacha a jihar Naija. Sai dai an yi rashin sa'a jirgin ya nutse tare da mutanen. Ya ce zuwa yanzu ana ci gaba da aikin neman mutanen da suka nutse. Lamarin ya ce wato a idan za a iya tunawa a watannin baya makamancin haka ta faru a Muwo, wato Bajibo da ke ƙaramar hukumar Moka a jihar Neja, wanda ya yi sanadiyyar rasa rayuwar mutane da dama. Jirgin dai da ya nutse na ɗauke da fasinjoji da suka haɗa da mata da manoma da kuma 'yan kasuwa waɗanda suka nufi kasuwar domin cin kasuwa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To duka-duka da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.